Kuna ga yanzu litan mai fa a Maiduguri 1,100 haka yake sayarwa a gidajen mai. Mu nan Bauchi kuma yanzu 900, 950, 950 da 60. Sai ka je ka samu gidajen ma wasu ma a rufe. To Allah, yanzu wannan ci gaba ko ci baya? Gaba muka ci ko baya? Yanzu a ce kana da gona, za ka je mota, za ka biya mai, ka sa mai a motan ka je gona. Kullum fa sai ka kashe aƙalla kusan 7,000 ko 8,000. Wannan kuɗin mai ne, dole ka yi rizabin ɗinsa. In nan ma gona in ba nisa. To ka duba. Saboda haka gaskiya talakan Najeriya ya shiga irin wani yanayi wallahi. Shi an mana ba zata. To mu da ake cewa an sayar mana man fetur sama da naira 20 an zalunce mu. Taliya in ta wuce naira 50 an zalunce mu. Hada yin kuka. Ko da ke yawancin masu kukan nan ƙyale su. Ba ka gama ba? To wai alarama bai gama ba. Alarama bai gama ba.
Algafarta, sai na biyu.
Na biyu.
Game da sarakuna.
Game da sarakuna.
Allah ya saka maka da alheri da nasiha da
Allah ya saka mun da alheri da kai kai ma.
Yawa. Wallahi malam, sarakunan nan sun bar Allah ne, shine Allah ma ya rabu da su.
Gaskiya ne. Kun ji, ci gaba.
Yawa. Da yau sarakuna sun riƙe Allah.
Sun riƙe Allah, sun riƙe musulunci, Riƙe shi.
Riƙe shi. Wallahi tallahi wannan abin da bai faru da su ba.
Gaskiya ne.
Amma mutane ne kamar yadda ka faɗa, damuwarsu a ƙawata fada, damuwarsu a saya musu moto, daidai da shinkafa in an kawo su rabawa talakawansu. Wallahi malam Allah, mutanen da ba su iya kawo agaji wa talaka ya shiga fitina ba, daidai da shinkafan da zai ɗan ci ya huta an ba su raba su Allah ne ya tausaya musu.
ba sa rabawa. Allah. Sun ƙi rabawa. To kun ji magana fa. Kun ji. Allah sa wannan saƙo ya kai masarakuna su gyara. A'a. Cewa yake yi ba, sarakuna da sun riƙe Allah, sun riƙe musulunci, da darajarsu ta ƙaru, da wannan abun su ma da bai shafe su ba. Ya ce amma su kansu damuwansu a ƙawata musu gidajensu, a ba su babbar mota, ana kiransu mitin zuwa gidan gwamna. Ko ba haka ba ne? Ya ce daidai da abincin aka ba su su raba, ya ce ba sa rabawa. Kai, a ƙasar nan wani ya gaya mini akwai sarkin da ya mutu, ba zan faɗi garin ba, amma ni an gaya min garin. Da ya mutu aka ce takalma da yaduna na shadda ne, na atamfa ne, akwai na shekaru aru-aru wadda a sto ɗinsa bai raba su ba. Wallahi bai raba ba. Wasu sun ma lalace. Kuma 'yan kasuwa ne suke ɗauka suke kawo masa in sallah ta yi. 'Yan kasuwa ke ɗauka suke kawo saboda mutunta shi da ganin girmansa. Amma in aka kawo shi a kai sto, in aka kawo kai sto, haka ya mutu ya bari. Wasu ma sun yayyage, wasu mai bai raba ba. In shanu ne aka kawo sai ce a kai garke, a kai ruga. Wasu akawun ɗin ma har ya mutu ma shekara da shekaru ma sun zama domain ma. Ga kuɗi miliyoyi a ciki sun zama domain. Sun zama domain. Kai! To yanzu wannan ka je ka ce ma Allah ne. Baka tausaya wa talakawanka ba. Kai baka ci ba, kai baka bayar ba. Kai baka ci ba, kai baka ba, kai baka saka ba, baka bai mai bukatan ya saka ya saka ba. Ka mutu ka bari. Me za ka je ka gaya ma Allah? Kuma duk shekara sai an kawo, duk shekara sai sun kawo. Kai! Allah kar ka ba mu dukiyar da za mu taimaka ma wani da ita ba. Amin. A'a kai haba. Kai, kai, kai. Na'am malam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Allah ya kara mana lafiya da nisan kwana.
Amin ya Allah.
Malam, ina son ka sama mana lokaci da za ka yi wani karatu
Eh, akan me?
Akan rantsuwa da ake da Qur'ani in da rantsar da mutum.
Rantsuwa da ake da Qur'ani inda rantsar da mutum.
Ya kamata a bari a ƙasar nan.
A to dama ba shari'a ne ta zo da shi ba dama. Dama bid'a ce. Amma bid'a ne, ba inda aka ce a rantsar da mutum da Qur'ani, bid'a ce dama, koyi ne da Kiristoci.
Suke rantsarwa da Bible, aka ce mai Qur'ani ma, amma musulunci babu rantsuwa. Abubakar ya rantsa da Qur'ani, Umar ya rantsa da Qur'ani, Uthman ya rantsa da Qur'ani, Ali, duk wannan wata sabuwar bid'a ce. Dama ba inda aka ce dan ka samu mukami ko shugaban kasa ko gwamna a rantsar da kai, babu wannan. Amana ce ka riga ka ɗauka kai da kanka. Eh? Eh, ko baka rantse ba, amana tana nan a wuyanka matukan ka karɓi shugabanci. Ko baka rantse ba tana wuyanka, kuma za a tambaye ka. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Manzo Allah ce an bai wa kowa kiyo da a tambaye shi. Talakawa kiyo ne aka bai ma sarki. Mutanen Najeriya kiyo ne a hannun shugaban ƙasa. Mutanen jiha kiyo ne a hannun gwamna. Kuma da Allah zai tambaye shi ya kai wannan kiyon, sai an tambaye shi yayi bayani. Sai yayi bayani dole. Yawwa. Saboda haka ko mutum ya rantse ko bai rantse ba, daga inda ka karɓa nauyi ya hau kanka. In ba za ka iya ba, wace ka karɓa? Dole aka saka ka? Kai ka sa kanka, kama nema da kuɗinka, ka je kai kamfe, ka ce za ka yi musu kaza, za ka yi musu kaza, kuma ka zo ba ka yi ba. Na'am malam, can. Wa alaikum salam. Amin. A'a, har uku, a'a, a'a. Insecurity, na'am. Intelligence security, eh. Babban matsalar suka samu a na security. An shigo da siyasa. An sa kuɗi a hidima. A ni ma yana da wani ɗalibi soja ya gaya mini, yana ci wanda aka tura su ma Maiduguri ma. Ya ce wannan abun akwai kuɗi a ciki. Da aka ya ce in aka so a ƙare, ya ce cikin wata ɗaya da an ƙare. Wallahi da kansa sojan kuma yana ne, ya ce wallahi malam akwai kuɗi ne a ciki. Ya ce masu samun kuɗin nan ba za su so wannan fitinan ta ƙare ba. Yana fagen daga yake gaya mini. Wallahi tallahi in na yi ƙarya Allah na ji ce ba dai ƙare ba, ce saboda akwai kuɗi ana samu. Ya ce idan wannan harƙallan ta ƙare to samun su ya ƙare. Ha, to kaga maganar Sani Abacha ta tabbata. Da ya ce 75 hours duk wani rikicin da in bai ƙare ba akwai hannun gwamnati a ciki. Akwai wasu wanda suke ɗaure ma abin gindi, shine hanyar abincinsu, shine hanyar abin shansu. To amma duk da wani ajaba ki ai shiru a ƙyale su su ci su sha da jinin mutane. In kai magana ce maka kai dan tawaye ne, in ji madakhila azzalumai, in ji madakhila, in ji ƙungiyar madakhila. Ku yi gom, kar ku faɗa, kar ku yi magana. Balle la'alla ma wani cikin ku zuwa gaba Allah ya ba shugabanci ya riƙa tunawa da wannan hudubar, ya yi gyara. To amma su ba ruwansu. A tafi a haka shine da'a, shine biyayya wa shugaba. In ka zo ka tsayar da shi, shin shugaban nan kan waye shugaban ne kan an ce ai da'a wa shugaba, waye shugaban ne? Shugaban kasa kake nufi? Gwamna kake nufi? To in shugaban kasa kake nufi, an yi magana kan gwamna to kuma fa? In gwamna kake nufi to an yi magana kan shugaban kasa fa? Sarakuna ne aka yi maka sarakuna to waye? Shi kansa ya gama maka da kame kame. Kai magana kame kame. Ana maganar khalifanci, khalifanci ma na musulunci, kun zo kun ɗora wannan abu kan waɗannan 'yan siyasa. Kun ɗora kan waɗannan 'yan siyasa. Maganar khalifa wanda aka zaɓe shi a tsari na musulunci, a ƙarƙashin shari'ar musulunci, zai ce a yi jihadi a yi, zai ce a ba da zakka a bayar, za a yi shari'a da ƙur'ani da hadisi a yi, za a riƙa wa'azi a cikin ƙasa a yi. Shi ne fa zai kare dokokin musulunci, shi ne fa. Aka ce in ya yi kuskure ma a yi haƙuri, a yi haƙuri. In ya yi kuskure ma ko ya zalunci ya haƙuri. Amma ka je ka ɗauko mutanen da gaba ɗaya constitution ɗinsu ma bai yarda da ƙur'anin ku ba, bai yarda da hadisin ku ba, bai ma yarda da addinin ku ba. Ko ba halin constitution Najeriya yana regarding ɗin Ƙur'ani a wani abu, a hadisi wani abu, manzon Allah wani abu, ina ruwansa? It's a secular state. Ƙasa ne da takenta ba ruwanta da addini. In gunki da ka bauta ma je ka, in dutse ne ka, in farji ma da ka bauta masa je ka. Kuma ka ɗauko wancan tsari ka zo ka lafta musu saboda kai ni wani lokacin ma ya rasa mai dan kira su da shi. Wallahi ba dan zagi bai da kyau ba, wani lokacin inda zo na tura musu ashirin na wuce. To dan zagi babu kyau ne. Allah dan zagi bai da kyau ne. Wallahi dan zagi Allah wani lokacin in na kawo yau da wannan ƙungiya kamar tura musu ashirin wuce sai ya yanke kawai saboda zagi bai da kyau. Dan sakarcin yayi yawa. Akwai hauka a ciki. Wadda constitution nasu ya halatta giya, ya halatta caca, Ya halatta riba, auren jinsi, duk wata barna sun halatta. Kuma su ka zo kake karewa saboda kai asararre ne, saboda kai asararre ne, saboda ka haukace dan abin da kake samu a wurinsu, ka zama mahaukaci. Duk wani datti, duk wani datti yana tare da su, duk wani kazanta kuma su kake karewa. Kuma ka ɗauki siffofin kalifofi na musulunci ka ba su, ka ɗauki dokoki na ƙasar musulunci ka zo ka ba su. Malamai kuma da suke ƙoƙarin ɗan gyara ka zage su, ka tsine musu albarka, ka ce su ne 'yan tawaye. Su kuma wancan ka kasa kiransu azzalumai, saboda kai ma azzalumi ne, sunan ku ɗaya. Kai, ƙungiyar Madakhila, Allah wadaranta, Allah wadaranta, Allah rusa ta, rusa wanda ba ta sake tashi ba. Amin. Mana ku yi haƙuri da Allah, ba na ɗan makara ba ne, ku yi haƙuri mana. Na ci gaba. Oh, wancan ma bai gama ba. Ka yi faɗi na biyu, je ka a gurguje da Allah.
Malam, ya muke tattaunawa da shi, yake ce bari ba ni misali.
Eh.
Idan gwamnati tana da interest a kanka, yawwa, duk laifin da kai, sun je su nemo mutum.
In gwamnati tana da interest a kanka, duk laifin da ka yi, A dama mana ha.
Amma in dai yaya ne ba, in dai suna da hannu a kai, ya su kau da magana, sai dai a koyi fayil a
Ɗalibi ma yi magana a makaranta a Jigawa, sai da suka tsakulo shi suna Abuja. University nawa muke da shi, amma aka tsakulo shi aka kai shi can a waya ma bai posting ba kafin a yi tracking ɗin. A ba kai da Allah, wannan magana kamar kai ai yasa na ce waɗannan masu ɓarnan sun fa san inda suke.
Malam, sai magana.
Ba su sani ba ne? Wallahi sun sani. Da dutsen da suke, da dajin da suke, da adadin su duk an sani. Duk an sani. Yawwa. An sani. Yawwa. An sani. Ba suna da satellite ba ma? Ba Najeriya fita da satellite. Kuma sukan fito su yi taro ana kallo a jikin dutse. Ha da Allah bar wannan magana, ka ƙyale ta kawai. Wannan wani drama ne ake shirya ma 'yan Najeriya. Ka gama?
Malam, sauran ɗaya malam, akan magana da Arama ya faɗa kan sarakuna da
To ka ji a gurguje. Maganar da Allah ya faɗa kan sarakuna.
Malam, sarakunan wayanci daga cikin sarakuna da malamai.
Eh.
Malam, wallahi kai abubuwan da suke yi dole ko request ma suke turowa 'yan siyasa.
Request.
Request suke turowa 'yan siyasa su kama su abu yasa ba za su iya buɗan baki su faɗa musu abu su ɗauka ba. Ba su iya faɗa musu.
Kaga idan malami ne ko sarkin gargajiya zai riƙa tura ma dan siyasa ce ka bani kaza, ai kaga ya mika bakinsa, ya mika hannunsa, ba zai mika bakinsa ba, dole kai shiru. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne. In dai malami zai ce a kawo kaza, a kawo kaza, ai kaga girma ya faɗi. Idan sarki zai ce wa talakansa a kawo kaza, a kawo kaza, kaga girma ya faɗi. Dole ka masa biyayya maimakon shi ya maka biyayya. Allah ya sauka.
Assalamu alaikum. Karamakallah, wayannan madakila sun manta ne ko sun yi kamar sun manta ne ko son zuciya ne. A ka'idar tsarin shugabancin Najeriya dama akwai idan ka ji na shugaba ya yi ba daidai ba, a mayar masa da dace. A yadda suka tsara siyasar su.
Aha. Kuma kai kana bai da mu baya. Waye bai san freedom of speech ba? Waye bai san freedom of expression ba? Cewa a dokan ƙasar nan ta baka dama ka faɗi albarkacin bakinka a yadda ake mulkanka. Ya yi maka daidai, bai maka daidai ba, an zalunce ka, ba zalunce ka, dokan ƙasa ta baka dama ka yan magana. Ai wanda suka hana su ne yan madakhila. Ko ba su ba ne? Suka je suka ɗauko tsari na musulunci suna so su saka a ƙasar da ba tsarin musuluncin take bi ba. Ai wannan baiwar Allah ɗin ta yi wata magana, Hajiya Najatu. Magana nata kaga ba malama ba ce, amma magana ɗin is logic. Ta ce constitution ɗin Najeriya bai yarda da Ƙur'ani ba, bai yarda da dokokin musulunci ba. Kuma constitution ɗin shine ya yarda da musu su yi zanga-zanga. Tana ƙalubalantar malamai ne, to kun zo kun ce ba zanga-zanga haramun ne. Shi kuma constitution ya ce halal ne. To wane za mu ɗauka? Ta ce inda suna aiki, ana aiki da tsarin musulunci ne, to kaga sai a ce to a musulunci zanga-zanga bai halatta ba. Ya da aka kuna aiki da tsarin musulunci kuma ku saba masa? To ba da shi suke aiki ba. Kuma ku malamai kun zo kun kawo. To ko ba shi ba ne? Saboda kan nan bai kamata malamai suna warware kansu ba.
In da bi tsarin musulunci, a bi tsarin musulunci. Amma in tsari ba na musulunci ba ne, in ka kai na musulunci jikinsa ma ka da ka wahalar da musuluncin ne, wala da ka wahalar da shi, don ba za su tafi tare ba. A tsarin musulunci Allah da manzon su suke sa doka. A tsarin demokuraɗiyya mutane su suke sakawa. To ya da ya tsarin da mutane suke sa doka su yi daidai da tsarin da Allah da manzon suke sakawa? Manzo Allah ba da ya zo tafiya ce ya bar mana Qur'ani da hadisi. Ina ruwan constitution da Qur'ani da hadisi? Ina ruwan constitution da shari'ar musulunci? Hasali ma dokokinsa ma na turawa ne. Allah sauwaka. Waye na ƙarshe? Na ƙarshe. To ai ban san waye nasa mafi muhimmanci. Da na san gaibu zan ce wani na kafi muhimmanci, ban sani ba. To malam.
Malam, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, so da yawa wani lokaci in munasaba ya taso irin wannan,
Idan wani lokaci idan munasaba ta taso irin wannan,
kakan yi wani magana, kakan ce wannan mulkin dimokuraɗiyya da ake yi,
nakan ce irin wannan mulki na demokradiyya da ake yi,
inda kana da dama ba za ta kwana ba.
Da ina da dama ba za ta kwana ba.
To talakan Najeriya, inda yana da hankali, ya kamata ya fito wannan mulkin dimokuraɗiyya ya rabu da ita.
Talakan Najeriya, da yana da hankali, Ya rabu da ita. Gaskiya.
Dalili guda biyu.
Eh, dalilai guda biyu.
Wanda suke da ƙarfin faɗa a ji a bari,
Masu ƙarfin faɗa a ji a bari, An ja su ciki.
an ja su ciki. Bisa ga kwaɗayi da son zuciya.
Kwaɗayi da son zuciya.
Suna jin daɗin duniya.
Suna jin daɗin duniya.
Kuma sun sa mutane suna ta shiga cikin fitina.
Kuma sun sa mutane cikin fitina. Gaskiya ne.
Malamai.
Malamai, a ka gama ai da ka faɗa malamai ne.
Da sarakunan gargajiya.
Shi ne wallahi, su ne wallahi malamai su ne. Yawa su kaɗa waɗannan malaman ma da suke wannan jin daɗin ba sa ma faɗan illan demokuraɗiyya ma, ba ma sa ma faɗa ma. Illa iyaka kawai zaɓe ya zo a kira membobi a ce musu ga jam'iyyar da za mu yi, wadda ake tsammanin ita za ta kafa gwamnati don a sami moro-moro, a ba su minista, a ba su mukamai, a ba su kuɗi, to sai su goyi baya. Haka suke ta yi, suna ci da gumin mutane, suna ci da magoya baya, suna ci da addini, suna ci da addini. Wannan shine gaskiya, ka faɗi gaskiya wannan exactly. Yawa, Allah sauwaƙa. Na ga baka ƙarisa ba ne time.
Malam, daga ƙarshe, muna fata Allah ya tsare ka.
Eh. Amin ya Allah.
Allah ya kare ka.
Amin ya Allah.
Amma waɗannan malaman sun ci amanar Sheikh Jafar Mahmud Adam.
Waɗannan malaman Sun ci amanan Jafar.
Saboda wani magana da ya shekaru
Wata magana da shekarun baya.
Tun kafin a zo wannan yanayi.
Tun kafin a zo wannan yanayi.
Ya ce lokaci ya yi.
Ya ce lokaci ya yi Da da mu fito.
Da za mu fito. Mu gwada rashin jin daɗin mun yi so dimokuraɗiyyar ta mutu.
Mu gwada rashin jin daɗin ya so demokradiyyar ta mutu.
Saboda 'yan baya masu tasowa.
Saboda 'yan baya masu tasowa, 'ya'yanmu da jikokinmu.
To an yi goyon baya haka, yanzu ga abun ya zo.
Eh.
Buɗe ƙofar ɓarnar na ɗan ƙarami har ya dawo yana kusa shan kan mutane.
Eh, demokuraɗiyya kenan. Eh, haka ne wallahi. Allah raba mana shirin demokuraɗiyya. Addinin Amerika, addinin ƙasashen Turawa. Ka san su fa wurin su fa addini ne. Yasa duk ƙasar da ma da ba ta yin sa za ka suna ƙoƙarin yaƙanta. In ka ga ba ta yaƙe ta ba, to tana da man fetur. Suna samun moro-moro. Yanzu kamar Saudi Arabia, ai ba demokuraɗiyya, amma Amerika ai ba ta yaƙanta. Saboda menene? Ai ba ku taɓa jin abin da Trump ya faɗa ba ne lokacinsa? Lokacin da Prince Muhammad wajen kashe Khashoggi, aka ce wa Trump ya kamata a saka wa Prince Muhammad Salman takunkumi. Ya ce a mi asarar wannan biliyoyin daloli da suka ba mu kwangila. Ai daga lokacin maganar ta mutu, ba a sake yi ba. To kenan kaga idan kaga Amerika ba ta saka wa mutum takunkumi ba, to akwai abin da suke amfana. To dama generator mai kan sa speaker mu tana ƙara, shikenan lokaci ma yayi.